Labarai da ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin. Yayin da tun bayan wakilan ƙasar Jamhuriyar Nijar da suka dira ƙasar nan ta Benin domin gyara harkar kasuwanci a babbar bodar ƙasar Jamhuriyar Benin, hakan ya jawo al'amurka da dama. Tun bayan da ƙin buɗe bodar da wato dai shugaban ƙasar nan ta Nijar da Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi na wato da buɗe bodar ƙasar Benin da Nijar da ke buɗewa, hakan ya jawo dai fa na cewa tabbas ƙasar nan ta Benin ta riƙe wa ƙasar Nijar wasu kalar kwantenonin ta guda kimanin 140 da kuma dai tare kuɗi kimanin miliyan 70. A ƙasar na kuma jamhuriyar Nijar, za ku ji yadda aka bayyana cewa an yaye wasu kalle 'yan makaranta, wato dai ɗaliban sojoji guda 100, guda 2,000, yayin da aka gama ba su horo kusan tabbas a yanzu fa an yaye wa'annan sojoji a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙara sojoji ƙarfi, domin yadda za a ci gaba da wato dai fafatattaka 'yan ta'adda. Masu saurare, sauke zama za domin jan wannan labaran namu a halin yanzu kuma. Amma kafin nan, dan ba ce wannan shi da baki na farko zan kan tashar da ta mu mai albarka, zafin musu kuna subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. Turkash. Ƙasar nan ta Jamhuriyar Benin da Nijar har yanzu fa da alama fa ba a buƙata kwanan nan ba a neman sulhu, domin ganin yadda har yanzu da ƙasar ta Benin ta riƙe wayan kasuwar ƙasar da Jamhuriyar Nijar gwamnatinta da dama, yayin da hakan ne ya jawo ma wasu daga cikin wakilan ƙasar Nijar suka jira a ƙasar nan ta Benin domin zuwa domin a dawo da wato dai su kansu kwantenonin da za a siyar a ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daga ƙasar Benin ɗin, domin ganin yadda wata yake tuwa, wato dai watan azumi mai girma mai suna dai wata Ramadana. Hakan ya jawo dai a Najeriya mahukunta sun kira ga wato dai malaman ƙasar Najeriya kan cewa fa za su tsaya su dinga gaya wa al'umma gaskiya a watan azumi, watan Ramadana. Ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma ta Amurka tabbas fa ta yaye wasu kalar sojoji kimanin guda 2,000 ɗalibai, yayin da bayan da aka ba su horo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma an yaye su domin zuwa su ci gaba da gwabzawa da 'yan ta'adda da suke fama da su ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tabbas fa wannan inda daga sani tabbas fa sojojin ƙasar Nijar fa suna yin matuƙar ƙoƙari game da yadda suke ganin cewa tabbas fa sai sun ci da ƙasar su gaba, domin ganin yadda ma za ta zo ta yake da wasu kalar da ƙasashe a babban birnin an ƙasashen na Afirkawa. Masu rarriyar muta lafiya wasan nasa da mana ganin sa, amin sun amin. An ji da kwacin shi na gaba cikin labaran namu na safiya. Huta lafiya.